Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 24. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obama, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai karantowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Bariki bata farka ba sai da asuba. Jin kiraye-kirayen sallan shine yasa ta farka, kuma bata tashi da ciwon kai din ba. Tashi ta yi ta fada toilet, alwala ta yi, ta zo ta yi sallah tare da roƙon Allah akan ya shiga lamarinta. Ko da ta idar, kasa komawa bacci ta yi, sai kayanta da na sawa da ta fara sawa cikin ƙaramin akwatinta domin zuwa wajen iyayenta na bariki dan ta dan fara kwana a can. Gashi Yarima ya ce ta koma yau din ma. Bayan ta ɗiba kayanta na kwana 5 ta sa cikin akwati ta rufe tare da ajiye akwatin a gefe. Kwanciya ta koma, amma ta kasa bacci domin ba komai take ba sai tunani. A duk lokacin da ta so ta faɗa mai Yarima gaskiya sai ta kasa, sai kuka ya zo mata. In ta yi ƙoƙarin ta daure ta faɗa mishi sai ya kashe mata gwiwa da faɗin ba zai auri mazinaciya ba. Wani hawaye ne ya zubo mata mai zafi. Tana son Yarima, ba ta son rasa shi. Lallai in dai tana son ya samun Yarima a matsayin miji shine ta ɓoye mishi labarin ta har abada. Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, labari na ba zai taɓa ɓoyuwa ba, domin komin daren daɗewa sai gaskiya ya fito. Lallai faɗa mai Yarima gaskiya shine mafita, amma sai bayan na aure shi. Zan yi ƙoƙarin in faɗa mishi gaskiya ranar da na aure shi. Na san maybe yayi min uzuri, tunda ba haka nake ba, ƙaddara ce ta faɗa min wanda ni da kaina ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba. Ko da za a samu wuƙa a wuyana ban san yadda abin ya faru ba. Haula ce take jan akwatinta, daga gani tafiya za ta yi. Hajiya Habiba tana bayanta tana faɗin, yanzu sai yaushe kuma? Haula ta ce, mom, sai dai mun yi waya kawai. Farhan ne ya fito tare da faɗin, mu je in kai ki train station. Hajiya Habiba ta ce, Farhan, ka bari direba ya kai ta mana. Ya ce, no mom, bari in sauke ta. Babu yanda Hajiya Habiba ta iya, dole Farhan da Haulat suka fita. Haulat na gaba, Farhan na mazaunin direba. Ta kalli Farhan ta ce, please mu biya ta gidan Hajiya Umaima, zan amsa saƙo. Farhan ya ce, okay, amma zaki missing train ɗin 8, sai na 10 zaki hau. Ta ce, babu damuwa. Jiya motar yayi suka yi gidan Hajiya Umaima. Haula ta ce Haula ce kaɗai ta shiga. Ta ɗan jima sosai, ban san mai suka tattauna ba, sai ga ta fito ta shiga motar. Ta kalli Farhan tana yar murmushi, wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Ta ce, mu je. Mai yakon su je ɗin sai ya kama hannun Haulat yana faɗin, Haulat, da gaske aure zaki? Ta ce, aure kuma? A'a. Dan shiru yana nazari. To ta ce a'a, bayan mom ɗin shi ta ce aure za a mata. Kase mai tunani Haulat ta yi da faɗin, Farhan, zan yi aure in dai na samu mai so na kuma wanda nake so. Da an taɓa son haɗa ni da wani wanda bana so, wanda shine silan faɗawa ta cikin. Da sauri ta yi shiru domin ta so ta yi ɓaramɓarama. Farhan ya ce, ina ji Haulat. Ta ce, an dai fasa auren nawa. Wani irin ajiyan zuciya Farhan ya sauke tare da kallon ta cikin ido ya ce, Haulat, zaki aure ni? Da sauri ta ƙura mai ido tare da jin bugun zuciya. Lallai Farhan ya haɗu ba tun yau take son shi ba, tunda ta fara ganin shi, domin yanda yake nuna mata kulawa wanda kowace mace tana son ta ga ana nuna mata caring. Sau da yawa rashin nuna halin ko in kula da maza suke nuna ma matansu suke sa su fara neman mata yan uwansu. Misali, namiji ya fita ofis ko kasuwa ko dai wajen da yake da sana'a, ba zai kira ki ba, maybe in kin kira shi ba zai ɗauka ba. Namiji in ya auri mace babu kalaman love duk sai ya daina. In baki da lafiya babu sannu ko ya jiki, in ya biya kuɗin magani shikenan. Maza kuma kuna da laifi sosai wajen faɗa wasu matan halaka. Mace tana son mai kula da ita sosai. Yau ko da auren dole aka maka aka mamace ba ta son miji, inda yana kyautata mata wallahi sai ku ga ta fara son shi. Amma kai miji babu kyautatawa, daga tayi abu sai hantara. Idan tana da ƙawa ta ga tana kyautata mata, in ba ta da lafiya bini bini ta kira ta tana ya jiki kaza da kaza. In ƙawar tana bin mata haka za ta yi ta janta a jiki. In aka samu mai raunin imani, ganin yadda ƙawar ta take mata.
Take mata in ta fito mata da ƙudurinta sai ta yarda ta amince mata. Wallahi maza kuma kuna da laifi sosai. Dan me ba za ka dinga nuna ma matarka soyayya da kulawa ba bayan aure? Shi kenan, daga an yi aure sai a fara ɗaura fuska. Haba haba maza, ya kuke haka? Sannan sai ka gama ɗaura fuska, in dare yayi ka lallabo kana kai hannu, ko kunya babu. Farhan ne ya katse ma Haulat tunani da faɗin, "Haulat, why are you silent and stare at me like this?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Nothing, kawai ina mamakin abin da ka ce ne." Farhan ya ce, "Mamaki kuma? Ko dai ba zan samu karbuwa ba ne? Haulat, tun ranar da na ganki Allah ya sa min son ki. Wallahi Haulat, so nake na aure ki, in har kin amince ke ce mace ta farko da na fara jin ina burin aura." Haulat wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Farhan, zan yi tunani a kai, yanzu dai mu je train station kar in makara." Ta da motar suka wuce Kubwa Station. Ko da suka je sai da suka zauna bayan ya sai mata tiket, zama suka yi suna jiran lokaci. Haulat ba komai take tunani ba sai abin da suke aikatawa da Hajiya Habiba, uwar Farhan. Gashi ɗanta yau ya ce yana son ta, in kuma ta ce ba ta son Farhan ta yi ƙarya. Tashin hankali uwa da ɗa. Ido ta lumshe tare da faɗin, "Anya wannan abin zai yi kuwa? Maganar Farhan bai kamata in ɗauke shi da muhimmanci ba, domin ba abu ba ne mai yiwuwa. Na ga tsiraicin mom ɗin shi na cita, yanzu kuma sai kawai in zo in auri ɗanta. Kai, no way." Farhan ne ya katse ta tare da faɗin, "When zaki dawo, ko ni in zo Kaduna?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Mu dai waya kawai." Daidai lokacin aka fara faɗin su tashi, train ya zo. Tashi Haulat ta yi tana kallon Farhan tare da faɗin, "Sai mun yi waya." Kai ya ɗaga alaman okay tare da bata wani ƙaramin leda da ya ciro cikin aljihun shi. Amsa ta yi tana faɗin, "Na gode," tare da tafiya. Ko da Haulat ta shiga jirgin, tunanin Farhan ta yi wanda ta rasa dalili. Buɗe ledan da ya bata ta yi, ta ga wani kwali ƙarami an yi wrapping ɗin shi. Buɗewa ta yi ta ga wani zoben zinari mai shegen kyau. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Yarima Aliyu ne zaune gaban iyayen shi yana miƙa musu gaisuwa. Mai martaba ya ce, "Yaushe zaka fara aiki a asibitin ka?" Yarima Aliyu ya ce, "Abba, duk sanda ka bani umarni, ni ko yau zan iya fara aiki." Mai martaba ya murmushi domin duk cikin yaran shi babu wanda yake so kamar Aliyu, ba wai dan yana ɗa namiji ba kawai, a'a, har da irin biyan da yake mishi. Mai martaba ya ce, "Sai ka shirya cikin satin nan ka fara, sannan akwai wani fili da nake da shi a unguwar Sarki, sai ka fara ginawa tunda a can zaka fara aiki. Na san wata rana iyalanka za su bi ka can ɗin in aiki yayi yawa." Mom ɗin Yarima ta ce, "Kai, masha Allah, ina taya Yarima godiya." Mai martaba murmushi tare da faɗin, "Kin ara bakin shi kenan, kin ci mai albasa." Yarima ya ce, "Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma, Allah ya biya da gidan aljanna." Mai martaba ya amsa da amin tare da faɗin, "Waziri zai baka takardun filin, sannan zai nuna maka filin." Mom ɗin shi ta ce, "Sai ka fara ginin mata biyu ko?" Yarima kasa magana ya sai mai martaba da ya ce, "Ginin mata biyu kuma? Aure ya ce miki zai ƙara?" Mom ta ce, "Eh, gashi nan ya faɗa maka da bakin shi." Mai martaba ya kalli Yarima Aliyu tare da faɗin, "Ina jin ka." Yarima ya fara magana da faɗin, "Abba, dama akwai dama." Murmushi mai martaba ya tare da faɗin, "Dama me?" Gaba ɗaya kasa magana mai martaba kasa magana yayi. Mai martaba ya ci gaba da faɗin, "Aliyu, ina so ka san ba zan hana ka ƙarin aure ba, amma sai dai ina mai baka shawara ka yi haƙuri nan gaba, domin baka daɗe da yin aure ba, ko sati ɗaya baka yi da yin aure ba. Ina so ka yi haƙuri, nan gaba kaɗan sai a taso da maganar auren da kake son yi, amma fa shawara ce ba umarni ba." Yarima Aliyu ya ce, "Abba, umarni ko shawara, duk abin da ka ce min a matsayin umarni yake a wajena. Abba, ka yi haƙuri, a kullum na fi son ka ban umarni domin ina mai biyayya ga duk wani abin da ka ce min." Mai martaba ya ce, "Allah ya maka albarka, kai ma Allah ya baka masu yi maka biyayya." Yarima ya amsa da amin Abba. Mai martaba ya ce, "Yarinyar yar ina ce?" Ya ce, "Abba, a cikin Kaduna suke, a unguwar Kanawa. Sannan Abba, mahaifinta ba mai ƙarfi ba ne." Mai martaba ya ce, "Babu damuwa, ya tarbiyan gidan yake?" Ya ce, "Abba, alhamdulillah, gidan akwai tarbiya, domin yarinyar yau kwana 4 da ta sauke Alkur'ani mai girma kuma hadda ta yi." Mai martaba ya ce, "Alhamdulillah, lallai gidan akwai tarbiya, Allah ya sa na tsoron Allah ne. Sannan duk wanda yake da ilimin addini ya ji daɗin duniya da lahira, zai iya zama da kowa. Dukiya ko mukami ba shi ba ne abin dubawa, tarbiyya ita ce abin dubawa. Ka je, zan sa a yi bincike akan gidansu."
Yarima tashi yana mai yi ma mahaifin nashi godiya, sannan ya fita cikin murna yana ƙara gode ma Allah da har mahaifin shi ya yarda yanzu tunda mai martaba ya amince, to ya gama samun Zainab insha Allah. Lallai abun godiya, lallai Allah abun godiya. Bai taɓa tunanin zai samu amincewar mahaifin nashi cikin sauƙi haka ba. Gefen shi ya nufa na da, ko da ya shiga rufewa ya tare da nufan bedroom ɗin shi, ya fara kallon hotunan Zainab ɗin wanda ya zana. Tunani ya fara yi, mai Zainab take son faɗa mishi wanda take tsoron faɗa? Ko dai in tambayi Habib? No, bai kamata ba, ita ya kamata ta faɗa min koma me. And way yanda take kuka yana nuna min abin da take son faɗa kamar ya shafi rayuwarta. To me take son faɗa min? Ido ya lumshe yana tunani. Na farko dai ba ta da wani aibu balle ya ce ga abin da take ƙoƙarin faɗa mai. To me Zainab take ɓoye mai? Kai, ban tunanin abin serious ne, inda serious ne da ta faɗa min. Wata zuciya ta ce mishi, kai ka sani ko nauyin abin ne yasa ta kasa faɗa ma, an kuma in ba serious ba ne mai yasa take kuka haka in ta yi ƙoƙarin faɗa ma? Ganin duk iya tunanin da yayi ya kasa gano komai, yasa ya cire abin a ran shi tare da faɗin, koma me, in dai mai muhimmanci ne zai sani. Yanzu dai ya kamata in mata surprise, in je in ganta. Bariki na kwance ta ji ana mata knocking. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar da sauri, ta saki ƙara tare da runguma Haula tana faɗin, mutanen Abuja sai yau, ko waya babu? Dariya Haula ta yi tare da faɗin, yi haƙuri Bariki, wallahi waya ta ce ta faɗi, ba ni da namba ɗinki yanzu, sai yasa ina dira Kaduna wajenki na fara zuwa. Kin ga ko ɗaki na ban je na ajiye akwati na ba, na zo wajenki. Bariki ta ce, shigo mana. Haula shiga ta yi tare da zama tana faɗin, kai na sha Abuja. Bariki ta ce, gashi kin ƙara kyau da ƙiba kaman baki ba, kai zama waje ɗaya yayi. Murmushi Haula ta yi tare da faɗin, dan ba ni wayar ki in tura hotuna na tare da namba ɗinki, ban da pic ɗina da ke ko ɗaya a phone ɗina. Bariki miƙa mata wayar ta yi tare da faɗin, yunwa nake ji wallahi, bari in duba Habib. Haula ta ce okay. Haula ta ɗauki abin da take so cikin wayar Bariki, sannan ta yi murna da abin da ta samu a game da Bariki ɗin. Bariki ba ta daɗe sosai ba ta dawo cikin ɗakin tare da faɗin, Habib ya cika yawo kamar ya ci kafan kare. Ɗaukan iPhone ɗinta ta yi ta fara kiran Habib, har ya tsinke bai ɗauka ba. Haula ta ce, ashe kin yi iPhone, ga Samsung ga iPhone, gaskiya Bariki kina jin daɗi. Tashi Haula ta yi tare da miƙa ma Bariki wayarta tana faɗin, bari in je in yi wanka in huta, an jima na zo. Bariki ta ce okay, but ni ma zan yi tafiya, sai dai mun yi waya. Haula ta ce okay, tana murmushi ta fita. Bariki ganin data ɗinta a buɗe sa ta shiga WhatsApp da message ke ta faman shigowa. Ganin Alhaji Madu ya mata message yasa ta buɗe nashi. Ganin hotunan da ya ɗauke su ta yi tsaki ta ja tare da shiga gallery ta goge, don in an turo mata hoto shi da kanshi yake buɗewa, bata rufe ba. Har da na Honorable Salisu ta goge su wanda ya tura mata kwanaki. Duk wani hoton da ta ɗauka wanda bai dace ba ta goge a cikin wayarta. Kiran Alhaji Madu ne ya shigo cikin wayarta, kaman kar ta ɗauka, sai ta tuna da hotunan da ya turo mata, wanda hakan ya tabbatar mata yana son mata wani tukku, sai ya sa ta ɗauka tare da faɗin, lafiya? Dariya yi tare da faɗin, hotunan sun ɗauku da kyau ko? Ta ce, tir da hali irin naka. Ya ce, na baki awa 2 ki zo inda nake, ko yanzu ki gani ko ki yanzu ki ganki a intanet an sa hotunan da muka yi, kuma da fuskanki wani da fuskanki da na wani ba nawa ba, domin zan biya kuɗi, na biya kuɗi an yi min aiki an cire fuskata an haɗa ki da ke da fuskan wani, babu wanda zai gane an canza fuskan, don ƙwarewar suka don ƙwararru ne suka yi min aikin, kuma ba 'yan ƙasar nan ba ne. Bariki ƙasa ta yi tana hawaye, wayar ta sulale a hannunta. Kuka take sosai tare da nadaman fadawar ta Bariki, wanda ita da kanta tana na mamakin yadda har ta fada wannan mummunan harkar. Yanzu kenan kowa zai iya yi mata barazana kenan. Duk yadda ta so ta kimtsa kanta sai an gwada yi mata barazana. Share hawayenta ta yi lokaci ɗaya ta saki murmushi tare da shiga toilet ta yi wanka, ta sa dogon wando da hijab, sannan ta ɗauki akwatinta ta fita. Unguwar Kana ta fara zuwa ta ajiye, bata sami abbanta na Bariki ba sai ummanta na Bariki, don haka ta ce mata bari ta ce ta dawo. Bariki da gidan Alhaji Madu ta nufa. Bayan ta karasa ta sallami mai keke, sannan ta shiga cikin gidan kai tsaye. A falo ta ga Alhaji Madu. Ganin Bariki ta shigo yasa ya tashi yana faɗin, dama na san zaki so.
Na san dole ki zo. Bariki ta dakatar da shi tare da faɗin, "Zan zo for sure, gani na zo, me kake buƙata?" Ya ce, "Ke nake buƙata," tare da ɗaga mata gira. Bariki ta ce, "Ni kake buƙata?" Wani irin dariya ta saki lokaci ɗaya kuma ta gimtsa fuska tare da faɗin, "Amma wasa kake yi ko? Ina tunanin ka manta wace ce Bariki, shi yasa kake ƙoƙarin sa ni abin da ban yi niyya ba. Ka san me yasa na zo? Kai a tunaninka saboda ina tsoron ka tura hotona a intanet yasa na zo? Ne ba kar ka manta Bariki ake kira na. Me dan ka watsa hotona a intanet, me a ciki? Kai a tunaninka dan ka sa hotona a intanet zan ji wani abu?" Dariya ta saki tare da faɗin, "You are wrong. Duk yarinyar da ta baro gidan iyayenta ta fito tana zaman kanta, kai a tunaninka dan ka sa hotonta da namiji tsirara za ta damu? Aini idan ka sa aka watsa ni a intanet, please ka sa a haɗa da namba ɗina, maybe in samu mai babban ayaba ba irin naka ba na wasan yara. Sanata Alhaji Madu, kana son buga wasa da ni, tunda ka fara sai mun buga. Kar ka manta Bariki ba yar siyasa bace, Bariki ba sanata bace, Bariki ba mai mukami bace, face karuwa mai zaman kanta wacce take aikata komai don ta samu duniya. Yau idan ka ɗaura hoto na a intanet, ko da a ce ni ce ban da kaya a jikina, suna zaka sama min, zaka sa in sami yawan masoya masu son sex da ni. Kaga maybe Turai ma su kira ni su sa in yi blue film a biya ni. But amma abin da nake tsoro shine in kai ka rasa kujerarka na sanata." Da sauri ya ce, "Enough, don't you dare say something like that in your life again in front of me." Dariya ta yi ta ce, "Why? Ta mulkin farar hula muke, kowa na da yanci, ko ka manta ne? Ba na zo wani dogon surutu ba ne ko turanci ba. I'm here to warn you. Ka fita harka na, na sha ko ɗan siyasa kamar distinguished senator yana da tunani da basira, ashe ba haka ba ne. Oh, na tuna, abin ya haɗe da tsufa." Dariya ta saki mai sauti sannan ta ce, "Ga kuma son duniya, wallahi har na tausaya ma al'ummar da kake wakilta, ba su san tsohon banza suka tura." Tas ya wanke fuskanta da mari tare da jefa ta kan kujeran falon. Bari ta ce, "You slap me?" Kara mata wani marin yayi, ya zo zai kara mata wani, ta yi wuf ta riƙe hannun, amma ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Ya ƙwace hannun shi tare da ja mata hannu ya yi bedroom ɗin shi da ita. Yana shiga ya jefa kan gadon ɗakin, sannan ya kalle ta yana mai huci kamar wanda ya yi aikin ƙarfi, ya ce, "Zan nuna miki ni tsohon banza ne, zan ajiye ki a nan har ƙarshen rayuwarki, in yi ta cin ki sai dai ki mutu, yar iska kawai." Dariyar da Bariki ta saki ne shine yasa ya kura mata ido ta ce, "Amma ka yi hauka ko? Ina tunanin bayan tsufa da toshewan basira ka fara tabuwa. Bari ka ci kafin in zo inda kake, sai da na shirya ma. Ka ɗauka haka kawai zan zo ba tare da wani shiri ba? To in ma baka san in ma kake tunani, to ka daina. Kar ka manta ɗazu ka kira ni, duk abin da ka faɗa na yi recording, sannan ka tura min ainihin hoton da ka ɗauke mu ni da kai. Kaga in ka sa an canza wancan, zan ƙaryata ta hanyar tura wanda ka tura min wanda fuskan ka ne a kai, tare da tura recording ɗin da na yi da recording ɗin da kai kake surutai akan ka sa an canza fuska." Ɗan shiru ta yi tare da kallon shi, ganin yadda ya ɗan tsorata ya sa ta ci gaba da faɗin, "Kaga in na sa na wani ma kimar ka da siyasan ka ya zube. Madu, ina son ka sani ba na son ɓata maka suna, amma kana ingiza ni. Are you not ashamed? Na ce na daina harka da maza, aure zan yi, amma kana son dole sai na ci gaba da yi. Ina so ka sani haka daga yau shine rana ta ƙarshe da zaka sake yunkurin shiga al'amarina. Zan iya fasa auren da zan yi, kai fa zaka iya yarda ka rasa kujeranka?" Ganin Alhaji Madu ya kasa cewa komai yasa ta fara ƙoƙarin fita har ta kai bakin ƙofa ta tsaya tare da waigowa ta ce, "Ina maka fatan shirya, domin mutuwa ce take kamar rana. A shekarunka yanzu babu abin da ya dace da kai sai istighfari domin neman gafara Allah, domin neman gafaran Allah, dan an bata ƴaƴan mutane da ya dama. Kai ma ka jira ka ga abin da za a yi ma naka da yardan Allah." Fu ta fita ta bar gidan, tafiya take tana kuka a kafa tare da takaicin tsintar kanta da ta yi cikin wannan kasamar harkan, amma ta dan ji daɗi tunda yanzu ta tabbata Alhaji Madu ba zai ƙara mata barazana ba akan rayuwarta, dama shine matsalanta. Yanzu abu ɗaya zan fuskanta shine idan Yarima ya san gaskiya, shi ma zan yi komai yadda ya dace ta hanyar faɗa mai ta fahimtar da shi komai. Bayan fitan Bariki, Alhaji Madu murmushi wanda ni dai ban gane na miye ba, na mamaki ne ko muna da dama ne ko na shirya wani tuguni, oho, kuma dai me za mu gani in ya ji gargaɗin Bariki ko kuma zai sake bibiyar ta.
Bariki tana zuwa ƙofar gidansu na unguwar Kana ta hango motar Yarima a fake wanda shi ɗaya ya zo. Mamaki abin ya bata, to me yasa bai kira ta ba kuma wayar tana hannunta? Ta ce maybe yanzu ya zo. Gaba gaba ta yi ta zo za ta wuce cikin gidan, ta yi kaman bata gan shi ba, shi ma yana kallon ta bai ce mata komai ba har ta shige cikin gidan. Murmushi Yarima ya tare da ɗaukan wayar shi ya tura mata message kamar haka: "Ko in tafi ne?" Bariki ganin message ɗin shi yasa ta yi dariya tare da fitowa waje ta same shi inda yake. Buɗe motar ta yi ta shiga. Kallon ta yi tare da faɗin, "Kina gani na kika wuce." Ta ce, "Yarima, yaushe na ganka?" Murmushi yayi tare da faɗin, "My princess, ina fa kallon ki har da wani kawar da kai kalan baki ganni ba." Ta ce, "Yarima, ni dai na ga mota amma ban san waye a ciki ba, ko kana son in yi ta kallon maza ne?" Bai san lokacin da yayi dariya ba tare da faɗin, "Ko da yaushe kin san hanyar da zaki kare kanki." Shiru ta yi tana tunanin a wish Yarima ya san gaskiya ya fara suna. Hawaye ne ya gangaro mata a ido, da sauri ta sa hannu ta goge don kar ya gani tare da ɗago kanta ta ga ko ya gani. Ƙwar ta ga yana kallonta, da sauri ta yi ƙasa da kanta. Yarima Aliyu ya ce, "Zainab, a kullum na zo wajenki kina sa ni fargaba, wai me kike ɓoye min ne? Kina sa ni tunani kala kala, please tell me me yake damun ki, ban san ki barin cikin duhu." Kuka ta fara yi tare da faɗin, "Yarima, tunda nake ban taɓa jin son kowa ba sai kai. Ina jin tsoron abin da zai faru in ka san gaskiya al'amarin da nake ɓoye maka." Ƙaran wayan Yarima ne ya katse ta. Ɗaukan wayan Yarima yayi ganin sunan Waziri ne. Jina Yarima yana faɗin, "Okay, gani nan zuwa, har kun ƙaraso?" Kashe wayan yayi tare da kallon Zainab ya ce, "Bari in je in dawo yanzu." Bayan ta ce okay tare da faɗin, "Sai ka dawo." Sannan ta fara ƙoƙarin fita daga motar. Hannunta ya riƙe tare da faɗin, "Haka zaki fita fuskanki yana hawaye?" Janyo ta yayi jikinsa tare da goge mata hawayen fuskanta ya ce, "Please my princess, ki bar wannan kukan, yanzu zan dawo sai mu yi magana, kin ji?" Kai ta ɗaga mai alaman eh. Murmushi ya tare da faɗin, "That my girl, in na dawo zan faɗa miki albishir." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Sai ka dawo." Sannan ta fita. Yarima da Red unguwar sarki ya nufa inda zai haɗu da su Waziri a nuna mishi filin da mai martaba ya bashi, sannan su je asibitin shi. 'Yan jarida su ɗauka domin a tallata asibitin. Duk da Yarima bai so hakan ba, amma Waziri ya ce a yi tunda ya ce zai fara aiki na wata 3 kyauta akan matsalolin mata, tunda shi likitan mata ne. Ta gidan TV da rediyo mutane za su ji, marasa ƙarfi su zo asibitin. Asibitin ba Yarima kaɗai ba ne zai yi aiki a cikinsa ba, har da wasu likitoci na fanni daban-daban. Ba rage bayan ta shiga cikin gidan, ummanta ta ce, "Zainab, ya dai har Yarima ɗin ya tafi?" Ta ce, "Eh, amma zai dawo. Wai har yanzu Habib bai zo ba? Tun ɗazu yake ce min yana hanya." Sallama Habib ɗin ne yasa ta yi shiru. Ya shigo yana, "Gafaran ku dai masu gida." Shiga ɗakin da su Bariki suke yi yana faɗin, "In shigo ko in jira a kimtsa?" Bariki tsaki ta ja tana faɗin, "Asara, bayan ka shigo ɗin kake tambaya ko ka shigo." Waige ya fara yana duba da wa Bariki take magana, ya ga babu wani namiji a wajen, ya ce, "Ke da wa kuma? Na ga ban ga kowane namiji a nan ba." Bariki ta ce, "Da kai nake mana." Ya ce, "Wallahi Bariki zan miki rashin mutunci. Me wani ka mai ya kai mace jinsin maza? Gaskiya ban su." Yana maganan yana hura hanci, kalar ran shi ya ɓaci. Umma Bariki ta ƙarya babu abun take sai dariya, ta ce, "Zainab, gaskiya ba kya kyautawa. Ta ya zaki dinga kiranta da namiji bayan kin san mace ce yar uwarmu?" Habib ya ce, "Faɗa mata dai." Bariki dariya ta yi tare da faɗin, "Ni ba ma wannan ba ƙawata, kina ji?" Habib ya ce, "Kunne aike ji." Bariki bashi labarin yadda suka yi da Yarima ta yi kafin ya ce zai je ya dawo. Ta ci gaba da faɗin, "Wallahi ina son faɗa mishi gaskiya, kin ga sai mu yi auren mu lafiya ba tare da matsala ba." Habib gyara zama yayi ya ce, "Lallai Bariki, ban taɓa sanin baki da wayo ba sai yau. Ke kina tunanin in kika faɗa mai Yarima gaskiya zai aure ki? Kin bashi iyayen ƙarya tare da labarin ƙarya, ke kina tunanin duk son da yake miki zai yarda ya aure ki? Kar ki manta kina faɗa man yadda yake kyaman mace mazinaciya, sannan kike gigin son faɗa mai gaskiya. To in ma shi Yariman ya yarda ya aure ki, kina tunanin iyayen shi za su yarda? Bariki, kin san gidan sarauta kuwa? Shawaran da zan baki shine ki shiru da bakin ki, ki yadda kika tsara. In an ɗaura aure kya faɗa mishi gaskiya, tunda na ga kina mishi son tsakani da Allah, kuma na ga kina son zaman auren, kuma na san ba zai sake ki ba tunda ya aure ki kuma ba sa saki. Yau inda ba kya son shi kin je gidan da wani manufa ne, sai ki ce mai fyaɗe aka miki, amma tunda son gaskiya kike mai sai ki faɗa mishi gaskiya ko ke wace ce." Mahaifiyar Bariki ta ƙarya ta ce, "Bariki, gaskiyan Habib ne.
Gaskiyan Habiba ne, wallahi in dai kika faɗa mishi gaskiya zaki iya rasa shi kuma na har abada. Gidan sarauta za su iya yarda su rasa ɗansu akan a ce ya auro musu karuwa, domin abun kunya ne. Ki duba ki ga ko aure kai a gidan sarauta sai an ga jini shine kin kai budurci, bayan ba kowace mace ke jini ba, kuma budurwa ce. Habib ya taɓa baki tare da faɗin, ni dai Allah ya sa ina ɗaya daga cikin mata masu zubar da jini, kar in shiga gorin miji, dan mazan nan ba mutunci gare su ba. Baya ta ce, to kuna ganin in na aure shi na faɗa mishi zai haƙura da ni? Habib ya ce insha Allah dole ma ya zauna da ke tunda ba da gardi ya kama ki ba. Ai yanda kika ji daɗi al'adan gidan ba sa saki sai an kama ka da gardi, kuma kin ce kin tuba, kuma na tabbata ko da ya fushi zai sauko tun da ya aure ki, zaki san hanyar da zaki janyo hankalinsa ma dole ya sauko, domin ya samu santalele yarinya son kowa kin wanda ya rasa. To bari dai. Dariya Bariki ta yi tare da faɗin, amma ina tsoron irin fushin da Yarima zai yi, wallahi ban san in ga ya shiga wani hali, ba zan iya jura ba, ina son shi da yawa. Habib ya ce to fa yau ina ganin Bariki, to yanzu dai me kika yanke? Bariki ta ce abin da kuka faɗa min da shi zan yi aiki, ranar da aka ɗaura auren mu aka kai ni ranar zan faɗa mai Yarima gaskiya. Habib shewa ya saki tare da faɗin, aiko ki tabbatar kin faɗa mishi tun kafin ya shiga ya ji ya shige zirif kamar bakin gate. Bariki duka ta kai ma Habib iya karfinta tare da faɗin, rafi ne ba gate ba. Habib ya riƙe wajen da ta kai mai duka yana faɗin, na shiga uku, za ta kassara ni, amma dai ke kan Bariki baki da mutunci, yanzu ki ta karkare iya karfinki ki sakan min wannan uban dukan yanzu, inda kin same ni a wajen nunu na fa, bayan kin san sarai an ce a nan rayuwar mace take, salon ki je ki kashe ni bayan ban yi aure ba, na ji yadda ayabar nan take ba. Bariki ta ce an dai yi asara. Habib ya ce ke kika ga asara ba ni ba. Umman Bariki ta ce ku dai dinga yi a hankali, kun san gidan mutane yanzu sai a kai mu gaba. Habib ya ce gaskiyanki, domin na ga matar can ɗakin ta kusa da ku tana min wani kallon wanda ban gane ba, in ta ƙara min sai na mata rashin mutunci, in cire kaya mu da ku dan ban sar iskanci. Suna cikin haka Yarima ya kira ta tare da faɗin, baby come out, ina waje. Tashi ta yi tana faɗin, bari in je in kai Yarima na. Habib ya ce oh kun ga salo a gayas. Fita ta yi tana faɗin kaji da shi. Motar shi ta nufa, tunda ta fito idan shi ke kanta har ta ƙaraso ta buɗe motar ta shiga ciki tare da yin sallama. Amsawa ya tare da faɗin, my princess, na gaji, tunanin direbin nake in zan koma gida. Kallon shi ta yi tare da faɗin, ko in tuƙa ka in kai ka gida? Ya ce da kin taimaka min kuwa. Dariya ta yi tare da faɗin, kamar da gaske. Ya ce da gaske nake mana, kin ga idan kika je can sai ki zauna kin zama matata babu dawowa. Hannu ta sa tare da rufe fuskanta tana dariya. Yarima kiran sunanta ya da Zainab. Da sauri ta ɗago ta kalle shi domin jin ya kira sunanta, daga gani magana zai mata mai muhimmanci wanda yake buƙatar natsuwanta. Ya ce ɗazu kina son yi min magana, ina jin ki yanzu. Murmushi ta yi tare da faɗin, Yarima, a kullum ina tsoron faɗa maka cewa ni da kai ba mu dace ba, saboda kai ka fito gidan girma, ni kuma ba 'yar kowa ba ce. Ina tsoron auren ka domin gudun wulaƙanci irin na masu. Da sauri ya sa hannun shi a bakinta ya rufe mata tare da faɗin, enough, dama duk wannan nonsense ɗin kike son faɗa min shine kike ɗaga min hankali. Ɗan tsaki ya alaman jan haushi tare da kawar da kanshi gefe. Ganin ran shi ya ɓaci yayi banza da ita yasa ta ɗago tana mishi magana, Yarima ka yi haƙuri, ban san za ka yi fushi ba. Kasa ta yi da faɗin, Zainab, ban taɓa tunanin za ki dinga irin wannan tunanin ba, an kina ma so na kuwa? Da sai ta kalle shi tare da faɗin, Yarima, baki ba zai iya faɗin irin son da nake maka ba, how I wish in buɗe maka zuciya ta kaga irin son da nake maka. Yarima, ina son ka yanda baka zato, duk wani jini da ke gudana a jikina yana gudana ne da son ka. Ai da sauri ta yi shiru ganin yana kallon ta. Jin ta yi shiru yasa ya ruko mata hannu tare da faɗin, Zainab, are you sure akan abin da kika faɗa? Kai ta ɗaga mai alaman eh. Wani irin murmushi ya saki cikin jin daɗi tare da faɗin, na ce zan baki albishir ɗazu, right? Ta ce eh. Hannunta ya saki tare da faɗin, ina gurin albishir ɗin? Dariya ta yi tare da faɗin, zan baka in na ji albishir ɗin. Dariya ya yi tare da faɗin, promise? Ta ce yes, I promise.
Ya yi murmushi tare da faɗin, "Mai martaba ya amince da maganar aure na da ke, but at first ya ce in bari nan gaba tunda ban daɗe da yin aure ba. Daga baya kuma ban san mai yasa ya canza ra'ayi ba, ya ce za a turo gidanku a yi magana. Ɗazu Waziri yake faɗa min, maybe cikin week ɗin nan a turo." Bariki gaba ɗaya komai nata ya tsaya, ta rasa mai take ji, murna take ko akasin haka, gaba ɗaya ta kasa ganewa, ga dai ta nan ne dai. Ganin ta yi shiru yasa Yarima ya kura mata ido tare da faɗin, "Lafiya kuma, princess? Ko dai you are not happy ne dan za a turo?" Da sauri ta ce, "A'a, I'm so much happy," tare da sakin murmushi. Ganin ta saki jiki yasa Yarima jin daɗi. Sun daɗe suna fira, sannan Yarima ya ce zai tafi tare da bata wani leda wanda bata san ko me a ciki ba. Amsa ta yi tare da faɗin, "Na gode." Hancinta ya ja tare da faɗin, "Sai mun yi magana." Ta ce, "Okay," tare da fita ta yi cikin gida. Tana shiga Habib ya amsa ledan tare da faɗin, "Allah ya sa abinci ya ciye ni, don wallahi yunwa nake ji tun safe babu abin da na ci." Su turare ne Arabian perfumes masu shegen kamshi da kuɗi a ciki. Habib ɗaukan kuɗin yayi dubu ɗaya ɗaya bandar biyu, 200,000 kenan. Ya ce, "Kai Yarima akwai kyautar girma." Uwar Bariki ta karya ta ce, "Ai gidan sarauta ya fito, dole ya dinga kyautar girma, domin da su ji kunya gwara dukiyarsu ta ƙare." Bariki kallon uwarta Bariki ta yi tare da faɗin, "Mai kuke ci ne wai?" Ummanta ta ce, "Abinci nake dafawa, wani zubin kuma kowa ya siya." Bariki ta ce, "To yanzu tunda na zo in yi sati ɗaya nan, ai sai a fara girki kullum." Kallon Habib ta yi tare da faɗin, "Mu je mu yi cefane mu dawo." Tsakanin Haulat da Farhan soyayya ta shiga sosai, tun Haulat na nuna bata so har ta yarda domin tana son shi, kuma uwa uba Farhan ya iya nuna ma mace kulawa tare da kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya. Sai dai abu ɗaya Haulat da yake damunta shine ta san da ƙyar Hajiya Habiba ta yarda ɗanta ya aure ta. Sai dai Haulat ɗin tana ganin in bata yarda ba kamar ta nuna mata rashin adalci, a in ma ta yarda ta auri ɗan nata ya za su dinga yi ma juna kallo? Farhan ne zaune a falo shi da mahaifin shi domin yana ƙasar. Farhan ya kalli dad ɗin shi ya ce, "Dad, I find someone that I wanted to marry." Kallon shi mahaifin nashi yayi tare da faɗin, "Farhan, aure bayan baka kammala karatu ba?" Ya ce, "Dad, ina final year ne, ina son a fara maganan before in gama." Dad ɗin nashi ya kalle shi cikin son gudan ɗan nashi ya ce, "Why are you so rushed to marry?" Ya ce, "Dad, just." Dad ɗin ya ce, "Okay, but wace ce yarinyar and waye mahaifinta?" Farhan ya ce, "Sunanta Haulat, mom ta san ta domin at time tana kwana gidan nan." Muryar Hajiya Habiba suka ji tana faɗin, "Ƙaryar ka wallahi, ko da za ka mutu ba zan bari ka aure ta ba, gwara ma ka bar wannan magana." Mijin Hajiya Habiba ya kura mata ido tare da faɗin, "Akan wani dalili har kike kiran ko da zai mutu ba za ki bari ya aure ta ba? Kin kuwa san abin da kike faɗa kuwa? Dan nawa kike ma fatan mutuwa? To let me tell you, wallahi in dai ina da rai kuma yana son ta, dole in tsaya mai." Ta ce, "Ni kuma ban amince ba domin bai dace da ita ba." Mijin nata ya ce, "Habiba, akan wani dalili? Me rashin dacewan?" Kallon Farhan ne tare da faɗin, "Naji kaman ka ce yarinyar tana kwana a nan wani zubin." Farhan ya ce, "Eh dad." Kallon Hajiya Habiba ya tare da faɗin, "Na tabbata inda yarinyar tana da aibu ba za ki kawo ta gidan nan ta kwana ba har ki kasa faɗa min, domin na ga idan kika yi baki kina faɗa min, but baki faɗa min wannan ba. Ina son ki sani kamar Farhan ya aure ta ya gama, in dai Allah ya sa matar shi ce babu yanda zaki." Hajiya Habiba ta ce, "Ni kuma in dai har ina numfashi kuma ni na haife shi, ban yarda ya aure ta ba, kuma ba zan taɓa yarda ya aure ta ba." Dad ɗin Farhan ya ce, "Habiba, ina son ki faɗa min dalilin da yasa ba kya son ya aure ta." Ta ce, "Haka nan kawai ban son ya auri yarinyar." Dad ɗin ya ce, "You are not serious," tare da kallon Farhan ya ce, "In ka kammala karatunka, I promise zan tsaya maka har sai ka aure ta." Yana faɗin haka ya haura sama fu tare da faɗin, "Rabo dai yana kisa." Kallon Farhan Hajiya Habiba ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Wato ni ban isa ba ko? Ka kyauta, amma ba laifinka ba ne." Ita ma fu ta yi sama. Farhan da ka daga kafaɗa ya tare da faɗin, "Whatever, ni dai ina son ta, kuma tun da dad ya tsaya min ban da damuwa." Fita ya bar gidan. Yarima Aliyu ya fara aiki a asibitin shi, sannan an fara gina mai filin da mai martaba ya bashi. Da yake filin ƙato ne, kowace za a mata gefenta ginin gidan sama ne. Da yake akwai kuɗi, an ɗiba ma'aikata da yawa suna aiki, domin Yarima ya ce nan da wata 2 ko 3 yake son a gama duka ginin. Yarima ya dawo gida yau, ko wajen Zainab bai samu ya biya ba kamar yadda ya saba yi kullum, domin ya gaji. Yana shiga cikin falo Gimbiya Zinatu ta taso tana kuka tare da faɗin, "Yarima, jita-jitan da nake ji gaskiya ne?" Kallon ta yi sannan ya kau da kai gefe tare da faɗin, "Faɗa min abin da kika ji, cause I'm tired, I need to rest." Cikin kuka mai sauti ta ce, "Yarima, na ji an ce ginin mata biyu kake, zaka ƙara aure."
Yarima Aliyu murmushi tare da faɗin, "Gaskiya aka faɗa miki." Wani irin ihu ta saki mai ƙara tare da faɗin, "Wallahi ba zan yarda ba, ai wannan cin fuska ne. Yaushe ka auro ni? Saboda rashin adalci ka fara maganan ƙarin aure? Ko wata ɗaya ban yi ba amma kake faɗa min zaka ƙara aure? Wallahi baka isa ba." Yarima Aliyu kallonta yake cikin ɓacin rai domin ya tabbata ihun da take yi kuyanginta suna ji, da haka ya wuce ba tare da ya kula ta ba. Ganin haka ta bayan shi tana faɗin, "Ai dole ka wuce wallahi Yarima, ba zan yarda ba, ba zan yarda da rashin adalci ba." Har ɗakin shi ta bi shi tana surutai. Yarima kam ko kallo bata ishe shi ba, toilet ya fada ya barta nan tana ta surutai kaman zararra. Bayan yayi wanka ya fito da kashi sai tawul yana goge kanshi. Tashi ta yi ta nufe shi tare da rungume shi tana kuka tana faɗin, "Yarima, dan Allah ka tausaya min, bana son kishiya. Yarima, ina kishin ka, mai na rasa da kake ƙoƙarin ƙara aure? Ko wata ɗaya ban yi a gidan nan ba amma har kana maganan aure." Ƙasa ta yi tana kuka mai ban tausayi. Jikin Yarima Aliyu ya yi sanyi tare da tausayinta. Gimbiya da ke ƙasa tana kuka ganin kamar jikin shi ya yi sanyi ta ji daɗi don dama ta san za a yi hakan. Dago ta yi tare da faɗin, "Zinatu, ki yi haƙuri, ki ɗauka komai ƙaddara ne, komai ya faru da bawa ki ɗauka wannan ƙauren da zan ƙara a matsayin ƙaddara." Ture shi ta yi tare da yin baya ta ce, "Babu wani ƙaddara, kar ka ƙara cewa ƙaddara. Akwai abin da ba ƙaddara ba ne, mutum shi ke sa ma kanshi. Duk namiji in ya tashi aure sai ya dinga amfani da wannan kalman ƙaddara ƙaddara. Ban yarda da wannan ƙaddarar ba." Yarima Aliyu ya ce, "Baki da ilimi, baki san addini ba, so ban da time ɗin in tsaya ina ɓata bakina wajen yi miki bayani." Kaya fara ƙoƙarin sawa ta fara zunduma ihu tare da faɗin, "Wallahi baka isa ba, ni na fi ƙarfin wulaƙanci, sai dai ka zaɓa cikin biyu, ko ni ko wacce zaka aura. Ni wallahi ba ma laifinka ba ne, na iyayenka ne da suka ɗaure maka gindi kake son yin wannan rashin adalci, su ne munafukai marasa tsoron Allah." Da tas ya sauke mata mari da sai da sai tas ya sauke mata mari da sai da yatsa da sai da yasa ta dawo cikin hayyacinta. Riƙe wajen ta yi domin marin ya shige ta sosai. Yarima Aliyu ya ce, "You cross your limit, ki je na sake ki saki ɗaya. Ba zan zauna da macen da za ta zagi iyayena ba ko da wasa ba." Gimbiya Zina ta ce, "Saki? Yarima, ka san mai ka faɗa kuwa? Ka manta cewa babu saki tsakaninmu? Ko da kuwa mai na maka sai ka kama ni da laifin zi?" Yarima ya ce, "Keep quiet, wannan ne dalilin da ya baki daman ki yi min komai saboda ba zan sake ki ba, shi har da raina iyayena? You are wrong, al'ada ba addini ba ce. You better leave this place tun kafin in miki abin da zaki yi mamaki na. Illiterate." Tashin hankali, Yarima Aliyu ya karya dokan masarauta. Ko ya za ta kaya? Mu je zuwa a cikin shiri na gaba mu ji yadda wannan abin zai kaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.